Manyan kuskuren da mata kan yi wajen zaɓen mijin aure. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon shiri. Insha Allahu yau ma kamar yadda na yi a jiya, ci gaba ne a kan 'yan shawarwarin da na bayar a shirinmu na jiya. Wannan saƙon na yau na mata ne, musamman 'yan matan da ba su yi aure ba ko kuma wanda sun yi a yanzu ba su da shi. Da fatan za ku saurari wannan saƙon tare da yin aiki da shi da idon basira. Da farko dai, idan kina buƙatar dawwammamiyar soyayyarki da jin daɗin aurenki, kar ki damu da kyawun fuskar namiji, ba tozali yake sakawa ba, ba hoda ba. Waɗannan abubuwa ne na zahiri. Abin da ya kamata ki duba da shi shine binciko sana'arsa, domin da ita ne zai ɗauki ɗawainiyarki. Shin zai iya ci gaba da riƙe ki cikin halaliya ko sai an haɗa da kame-kame? Na biyu, kada ki damu da suturar jikinsa, tsaya ki bincika halinsa da ɗabi'unsa. Maza a yau suna tsula tsiya, akwai masu zagin matansu, wasu har dukansu suna yi, wasu su bar matan nasu da yunwa su je su ci indomi da ƙwai ko wani abu mai daɗi a waje, su kuma su bar su su kwana da yunwa a gida tare da yaransu. Ke wasu ma ba su ɗauki matan a matsayin abokan rayuwa ba, gani suke yi matan na ƙasansu ne, suke da ikon komai ba tare da ma sun tuntuɓe su ba, kamar dai matan da yaran gida duka ɗaya ne, shi ya sa ma idan matan suka yi laifi yana iya zazzage su a gaban yaran. Na yi magana da wacce take ce min tana yin naƙuda, mijinta ya ce da ita ta dame shi, tana hana shi barci. Haka dai ta fito waje cikin jini tana ƙugi har ya kai da ta kwana a waje. Sai da asuba maƙwabta suka yi ta buga ƙofar gidan, da ƙyar ya buɗe suka kai ta asibiti. Iyayen yarinyar sun san komai amma suke ba da shawarar ta yi haƙuri ta ci gaba da riƙe gidanta saboda yaranta. Kaga wannan ba ƙaramar cutuwa ba ce ba, an ƙara ba shi damar ya ci gaba da wulaƙanta ta da cin mutuncinta. Ita dai wannan matar ‘yan uwanta duk sun ƙi taimakonta, wai ta yi haƙuri kar yaranta su zama marayu, duk da mugun halinsa, amma wai wata matsalar ake tsoro. Irin mazan nan ne da idan suka ba mace abinsu suna kallon lokacin da suka bata da lokacin da za su sake bata a gaba. Abin takaici na farkon ma ba su iya badawa daidai yadda ya dace ba. Yana da kyau iyaye su ringa kula ko kuma jin ƙorafin 'ya'yansu, musamman wanda suke zaune a gidan aure, domin magance musu matsalolinsu. Ya kamata idan mace na kukan halin da take ciki da gidanta su riƙa sauraron ta. Na uku, akan yi kuskuren zaɓar miji a dalilai da dama. Na farko, bai taɓa aure ba, ba a san yadda yake riƙe mace ba. Na biyu, ya yi auren amma sanin halinsa a waje ya sa an kyautata masa zato. Na uku, yana ba da kuɗi a waje ana ganin zai yi haka a gida. Na huɗu, yana da ilimin addini ana jin karatunsa a masallatai. Na biyar, ana tausayin irin halin da ya shiga ba a bincika ba. Na shida, an yarda da irin soyayyar saurayi da budurwa ba tare da an bincika ba. To dai, duk idan aka gano an yi kuskure, ai gyarawa ake yi, ba wai a ce an yi kuskure shi kenan mace ta ƙare rayuwarta cikin azabar duniya ba. Hakan ma idan ba a yi sa'a ba ya kai ta ga lahira saboda ƙarancin tausayin iyaye da rashin kulawa da rashin ɗaukar matakan da ya kamata. Sai a yi ta cewa mace ta yi haƙuri. Wannan babbar illa ce. Yana da kyau iyaye su riƙa zama da 'ya'yansu domin jin abin da ke damunsu, domin sanin hanyar da za su shawo kan matsalar. Da fatan wannan 'yar faɗakarwa ta isa ga kunnuwan wanda ya kamata ya je gurinsu. Allah ya datar da mu, amin. Allah ya ba wa maza ikon sauke nauyinsu a kan matansu. Allah ya sa mu dace, amin.